Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allah ga wani mashahurin ibdali da ake kira da rangwangwan. Wannan ibdalin sihiri ne na wa in yakadul lazina kafaru tare da hatimin shi. Insha Allah wannan ibdali ne wanda insha Allah yana rusa sharrukan maƙiya, musamman wanda ya shafi jifa ko ƙullewar al'amura, ko wanda ya shafi sihiri ko maita, musamman yadda ake fama da matsala na maita. To insha Allahu yana kauda matsala na maita da matsalar kambun baka da abin da ya shafi jifa da watsewar al'amura da sharrika na masu hassada da sharrin masu sharri. Insha Allah wannan sirri ne mai ƙarfin gaske akan ibdalin sihiri. Duk wanda yake da wasu al'amura wanda suka taɓarɓare ko ya zamana abubuwan shi sun zama kama-kama, ko matar da ta rasa mijin aure, ko wacce ya zamana tana samun matsaloli da mijinta wanda ta yi ta yi, ko wanda ya zamana matsalar jinnu ko iska ya dame shi, to insha Allah wannan hatimin hatimi ne mai matuƙar kyau, mai ƙarfin gaske insha Allah, wanda kuma duk yayi amfani da shi insha Allah zai tarar da abin da za mu yi. Ɗan kasuwa ko malami insha Allah, matar aure ko budurwa ko bazawara, insha Allah wannan ibdali ne na rangwangwan akan rusa shirin maƙiya. To da farko insha Allah idan za a aiwatar da wannan sirri na wa in yakadul ladina kafaru, ana rubuta wa in yakadul ladina kafaru kafa 11 ko kuma kafa 111 in za a yi babban adadin. In za a yi babban adadin. Idan aka yi wannan insha Allah ana samun ruwan sama ko ruwan ƙanƙara. Ko ruwan ƙanƙara. Ƙanƙaran nan koda ta firij ne ana iya amfani da ta. Duk wanda zai wani aiki da aikin da ya shafi ruwan ƙanƙara, ba wai ya zama wajibi ba ne a ce sai ƙanƙara wadda ta shafi sama, ko ƙanƙara irin na ruwan sanyi haka ana iya amfani da shi. Domin ma'anar ƙanƙara shine ruwa ya daskare ta zubo a sama, kuma wannan wani abu ne daban. To insha Allah idan mutum zai aiwatar da wannan, zai rubuta bayan ya wanke wa in yakadu lazina kafaru ɗin nan, zai rubuta hatimin kafa ɗaya a allon ƙarfe. Idan yana so ya gasa maƙiyin shi, in ma iska ne aka yi maka jifa da ita, ka wahalar da iskar, ka wahalar da wanda ya maka jifan. Don aka rubuta hatimin kafa ɗaya a allon ƙarfe sai a wanke. Ana wankewa sai a haɗa wuta a sa allon ƙarfen, ko a jefa shi gaba ɗaya, ko kuma ya zamana an kara shi a wuta. To in aka kara shi a wuta ana yin lazimin wa in yakadu lazina kafaru kafa 1111. To fa wallahi in maƙiyanka sun kai mutum 1000, bi iznillahi ta'ala sai ka rusa al'amuransu, kuma sai ka gansu a cikin damuwa. Haka duk wani abu da ya toshe ya zamana mutane sun sa ka gaba, to insha Allahu za ka ga Allah zai kare ka daga wannan sharrukan. Domin shi sirri ne kamar kun faikun akan sharruka na mutane da sharrin masu hasada da sharrin kambun baka ko baki na mutane da sharri na ido da sharri na sihiri da sharrin duk wani abu da aka wannan na halitta, duk wani abu da yake numfashi insha Allah, ko da bindiga ne, bi iznillahi ta'ala in dai mutum ya yi amfani da wannan insha Allah Allah zai raba ka da dukkanin sharrukan abubuwa masu numfashi. Insha Allah. To daga nan sai a yi wanka. Bayan an gama wannan an allon karfan, an gama amfani da za a yi da shi insha Allah, daga nan sai a je a yi ma allon karfan sallar gawa. Bayan an yi mishi sallar gawa sai a je a haƙa rami a binne shi. To duk wanda ya tsananta maka da jifa, da zarar ya jefo, to insha Allah kan wannan allon karfan zai sauka. Yana sauka kuma kun san da yadda ƙarfe yake, insha Allah daga nan zai koma kan wanda ya yi shi. Sirrin nan da Allah ƴan uwa a kula da shi, sirri ne na ibdali mai ƙarfin gaske. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Da magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Ai afuwan, ana zuba ƙaiƙayi koma kan masheƙiya sai a dafa. Idan mutum yana nesa kuma kana so ka yi mishi, ɗan uwanka ne ko ɗan ko abokin mu'amalarka ne, to in an yi rubutun ana zuba rubutun ne a ciki, za a ɗan fafa kabewa sai a zuba rubutun, sai a je a samu guri mai tsarki ko kan dutse a ɗaga ta a dargaza ta, a ce dukkanin sihirin da aka yi mawa ne Allah mun tarwatsa shi, Allah ka tarwatsa shi. To insha Allah haka ake yi. Kuma za a iya yi ma wani a aika masa da shi.